Masu tambaya na hanyar da su bi su samu scholarship domin su karatu a ƙasan waje. A cikin satukan da suka wuce ɗin nan, mutanen da suka mun wannan tambaya suna da yawa. Na zo muku da bayanin da kuke bukata. Na farko, ba kwa bukatan wani kwamfuta, ba kwa bukatan ku je wani cafe, smartphone ɗin da kuke amfani ya wadatar muku. Da wayar hannunka zaka iya scanning takardunka, zaka iya typing. To me kake jira? Maimakon nisa da ka sai data ka dinga ƙara da ita kana yawo daga social media zuwa social media, me zai hana ka yi amfani da ita kaɗan daga cikinta domin ka gina kanka future mai kyau? Na farko, a matsayin ka na wanda ya gama secondary school, kana da credits ɗinka a WAEC da NECO, kana da damar fita ƙasar waje da yawa, amma ba za ka sani ba saboda ba kwa duba internet, musamman ma uwa uba digiri. Da farko na fara googling ɗin best scholarships for international students, ga su nan. Kuma duka a cikin waɗannan Harvard, Toronto, babu wanda ba za ka iya samun su ba, sai dai baka yi apply ba ko kuma sai dai baka sa kanka ba. Kafin na gaya muku inda za ku yi applying ɗinsu, zan fara gaya muku inda za ku je ku samu bayanai akan scholarships ɗin da suka dace da ku. Na farko, ku fara buɗe browser ɗin ku, danna wannan link ɗin uscollegeinternational.com. Kuna buɗe zai fito muku da wannan bayanan: 15 fully funded scholarships for international students. Kana matsa ƙasa zai nuno maka wannan bayan. Na farko, wani irin scholarship kake bukata? Na biyu, wani irin digiri ne, diploma ne, masters ne ko PhD ne? Na uku, daga wani region kake, Africa ne, daga Asia ne? Na ƙarshe kuma, wani subject kake so karanta? Da na danna zaɓi na farko, ga abin da ya fito. Scholarship ɗin kun ga wanda za a biya komai da komai, har kuɗin mota da komai za su cover ɗin shi. Full tuition, kuɗin makaranta su na biya, sannan kuma rabi da rabi, ko kuma wani irin scholarship kake bukata, shi ma ka zaɓa ka danna. Na biyu, idan ka danna wani digiri kake so kai, kun ga akwai diploma in ka gama secondary, ko kuma kana so kai digiri ko kuma masters ko kuma PhD ko kuma medicine kake so karanta, duk gasu nan. Da na danna any region kuma, kun ga kamar yadda na gaya muku, gashi nan United States, Canada, Germany, Europe, gashi nan Australia da China da sauransu. Da na danna subject ɗin da nake so na karanta kuma, ga abin da ya fito nan, kun gani: business, gashi nan humanities, engineering, data analysis da computer science, duk gasu nan. Kana danna yes, zai kawo maka duka scholarship ɗin da suka dace da kai internationally, sannan kuma zai tambaye ka wannan tambayar. Ka saka email ɗinka, sannan ka saka content ɗinka don kana so a dinga turo maka da notification na scholarships a kullun da kullun. Ni kullun na receiving notification na scholarships kala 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 kala. Wannan bidiyon part 1, idan ma ta kai ta kawo za mu ranka ya mu koma YouTube domin mu dinga dogayen videos. Masha Allah, za mu dinga yi.